Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmuda Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a jerin gwanon karatuttukan da muka kira English Formula. Kuma wannan shine English Formula 22. Kuma a English Formula 22 za mu yi dubi ne akan asking about town features. Wato tambaya dangane da yanayin gari, ma'ana kamannin da gari yake da su ko kuma yanayin da gari yake da su. Kuma za mu yi haka ne ta yin amfani da me? Using town pictures 1, 2, 3 and 4. Za mu yi wannan darasin ne ta hanyar yin amfani da hotuna town pictures, town 1, town 2, town 3, town 4 da muka sanya a ƙarshen bidiyon wannan karatun. To yayin da mutum ya shigo aji za a yi practical, kafin ma ya shigo aji ya ƙoƙari ya amsa mana tambayoyi da akwai garuruwa guda huɗu, hoton garuruwa guda huɗu a ƙarshen wannan bidiyon. To sai ya zamanto ya amfani da wannan hotunan domin ya faɗi irin yanayin garin da yake so wataƙila ya zauna. To amma ga misali na bayar. I want a town with bookshops. Ina son gari with bookshops, wanda yake da kantinan sayar da littattafai. A cinema, wato gidan sinima inda ake zuwa kallon bidiyo sinima. A theater, da kuma gidan da ake zuwa kallon drama, wato inda ake yin gidan drama, inda ake yin drama. Wato in ba manta, in bambancin sinima da theater shine a sinima fim ɗin za a kunna a kalla, nan kuma a theater shi ma dai kamar sinima ce amma drama ake yi a zahiri jama'a suke kallo. Hotels, gidajen hotels kuma and a swimming pool. Kuma garin yana da hotels kuma hotels ɗin suna da swimming pool. To tambayar da zan yi, kowa haka nake so ya ƙoƙari ya ce min "I want a town with" har ya je ƙarshen abin da yake so. To sai ya zamanto mu ba shi dama ya tambayi ɗan uwansa ko ma mu tambaye shi. Is there a library in your town? Da akwai library, wato ɗakin yin karatu a garinku? Yes, there is. Eh, da akwai. Ko kuma me? No, there isn't. A'a, babu. Are there sports centers in your town? Da akwai cibiyoyin yin wasanni, misali a ce stadium, wato gidan dambe da duk wuraren da ake yin wasanni. Akwai cibiyoyin ko wurin da ake kai yara su yi wasa? Yes, there are sports centers. Eh, da akwai cibiyoyin yin wasanni, wato a ina? A garin namu da aka tambaye ni ko a garinku da na tambaye ka ko na tambaye ki. Okay, I want to stay in this town. To, ina so in zauna a wannan garin. Are there pubs in your town? Da akwai gidajen giya a garinku? Yes, there are pubs. Eh, da akwai gidajen giya. Alas, I don't want to stay in this town. Asha, ko tir, ba na son zama a wannan garin. To wani abu shigen haka za mu yi, kowa ya ƙoƙari ya kalli wannan hotunan guda huɗu, hotunan town picture 1, town 1, town 2, town 3, town 4 da ke ƙarshen wannan bidiyon, ya zamanto ya amsa irin yanayin nan da na bayar, ta yadda daga mun shiga aji da sauƙi zai ba mu amsa kamar yadda na kwatanta a cikin wannan bidiyon. To da akwai mai tambaya? To idan babu tambaya, sai kowa ya ƙoƙari ya yi aikinsa kafin lokacin shiga aji. Kuma in an zo shiga aji kamar yadda aka saba domin yin practical, sai kowa ya shigo da wuri, kar a manta ƙarfe 9 na dare ake shigowa gaba ɗaya a tattauna, musamman saboda akwai waɗanda suke ƙasashen da suke mun bambanta da agogon Najeriya.
Ƙarfe 9, su a can wajen ƙarfe 12n dare ne. To wanda ya zo a makare, to shikenan, zai tarar da wayan na wasa. To da fatan kun fahimci wannan shi ma English formula ɗin. Sai a English formula na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be degrading me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Da kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.